Ni ne Aliyu Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waƙa nake idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Gare gare ruwan ƙauna daga gona, ruwa na soyayya a halin wasan halin bikiya mai suna tauraron taurari. Farko da wanda ya saka sanki a raina, shi ne ya ƙawatan surar ki idona. Kullum a zuciya ƙaunar ki ta kwana, da ni da ke zama don babu rabawa har ma a aljanna. Yaƙi ya san ki ne zan ɗauki madoki, ni juriya ƙwarai na ɗauki mataki. Auren ki ne nufi ke ya mini tsarki. Tushe da auren malam ashe tunani na yi daidai da naki mai sona. Tafiya nake ta so zan sai wata rana. Biya nufa wata ran magana. Tsokane ki to nake yi kin nufina. Da ni da ke zama don babu rabawa har ma a aljanna. Farko da wanda ya saka sanki a raina, sannan ya ƙawatan surar ki idona. Kullum a zuciya ƙaunar ki ta kwana. Taho ki ban mabuɗin fadar ƙauna ciki na sa kaina. Waye san gidan su Farida da Bello, kuma waye ganta ya nuna min, da zuma ta santa tana samu, cigiya da ke ban samu ba. Zuciya ki yi mini alfarma, yanzu ma gidan da fito. Garin Kano kamale ne ke da zama, ɗan dale ne ciki ba aure ba. Wajen gari na kan fita ba wai ba a lokacin da ba da karatu ba. Labari gare ni ku saurari, wata safiya na fito haka nan, tsautsayi ya sa na fito nan. Ashe rabon na yi waso bauta. Na ta waige-waige hagun dama, tuƙi kawai nake na ganin dama. Dan agaga shi titin ba kowa, ai da da gosilo san ba dama. Gefe kawai na durin aune ba, take ido ya fara rawar girma. Birki na nan a take ya ƙwace mun kallon fari da ya kusa jaza mun. Wani ɗan fari da ta mun sannan, walla ta yi mun haka dan keta.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da jimirin kallon wannan shiri namu na Murya tare da ni Ali Isa Jita a wannan zauri na tattaunawa. Kamalu, muna maka barka da zuwa. Masu kallon mu za su so su san waye Kamalu a cikin harkar waƙa, ko in ce a masana'antar waƙa. Duk da dai mu mun san ka, ka yi waƙoƙi da dama, wataƙila credit ɗinka ne aka dinga ba mutane da yawa a can baya. Wani lokacin in kai waƙa sai a ce Ali Jita ne, wani lokacin Adamu na Gudu, wani lokacin gashi nan dai barkatai. Amma na tabbata ka daɗe kana waƙa. Shin za ka iya tuna shekaru nawa kai kana waƙa?
To, masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda abokin tattaunawa ya tambaya, na kai shekara kamar 13 da fara yin waƙa. Ƙwarai kuwa.
Ka kai 13.
An kai goma
Za ka iya tuna waƙoƙi nawa ka yi?
Eh, to, kusan dai ba zan iya cewa zan faɗi adadinsu gaba ɗaya ba. Sai dai na san suna da yawa, amma ba wai yawansu ne zai hana in faɗa ba, sai dai kawai rashin binsu da ƙididdiga.
Ya. Kowane mawaƙi za ka ga ba shi da rekod na waƙa, musamman wanda ya a wannan ɓangare na arewacin Najeriya. Me yake jawo haka ne? Rashin mai da hankali ne a ɓangaren waƙa ko sana'arka, ko kuma me yake faruwa?
Eh to, kusan abin ba za mu danganta shi da farko a lokacin da mutum ya zo zai fara waƙa. Farko yana fara ɗaukan abin kamar Wasa-wasa.
wasa.
Saboda bai zaci cewa kamar matsayin da zai kai kansa ba. To sai fara ɗaukansa kamar da wasa-wasa haka. To a daidai wannan lokacin irin waƙoƙin da ya na daidai wannan lokaci, to zai zama cewa yawa bai saka su cikin record ba.
Lokaci, ba lallai yana da record ɗinsu.
To saboda haka sai imanta waɗannan.
To tasiri na cewa mutanen arewacin Najeriya ko kuma al'ummarmu na nan ba su ɗau waƙa da muhimmanci ba ya yi tasiri akan mawaƙa ke.
Eh to, gaskiya ne. Wato su mawaƙan sun san muhimmancin waƙar. Kuma kamar yadda na gaya ma, rashin sanin mutum zai zama abin da zai zama. Isa wani lokacin ikan yi sakaci da wani ƙididdiga a baya. Sai kuma daga baya, bayan ya lura da cewa ai mutane kamar sun lura da shi kuma sun bibiye shi, sai kuma ice to daga nan bari ya yi ƙoƙari ya kuma fara ƙididdiga abubuwan da yake yi ɗin. Yau wato kaga kenan ba mamaki sai mu iya cewa ya manta wasu abubuwa da suka gabata, adadi da ya gabata a baya, su kuma ya zo ya riƙe wanda yake daga gaban kenan.
To ya za ka kwatanta irin baiwa da mawaƙanmu na nan na zamani na Hausa suke da shi da kuma mawaƙanmu na kudu?
To alhamdulillahi, kusan zan ce mawaƙanmu na Hausa kuma na Arewa gaskiya suna da basira matuƙa. Kuma zan iya cewa kamar mun ɗare su ma ta wasu fannoni.
Kamar wanne?
Yawa, fannonin da ɓangarorin da muka ɗare su, kamar ko ba komai mafi yawa mawaƙan da suke Arewa kuma suke Hausawa, kamar yadda ka ce, suna zama cewa mafi yawa duk zaka ga musulmi ne. To hakan yana sawa su dinga alaƙanta waƙoƙinsu da abubuwa da suka shafi addini.
Da al'ada kuma.
To kaga anan yawa da al'adunmu haka masu kyau. To kaga anan za mu iya cewa mun ɗare su ta nan, tunda su kusan suna yi kara zuba ne, duk abin da suke tunanin cewa kuɗi zai shigo ko kuma biyan buƙatar su zai shigo, za su yi shi ko da a sa misali ya zama akwai kusakurai a ciki.
Ga dama ya zo musu. To zan so in ma wata tambaya wadda take ciwa mawaƙa da yawa tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Ana so a ba al'ada musamman a arewacin Najeriya. In ka duba Bayarabe da Inyamuri, wanda yare ukun nan da aka fi sani a Najeriya, kowanne yana taƙama da al'adar shi.
Na'am.
Amma sai zamanto Bahaushe ko abincin shi na gargajiya yanzu baya magana shi. Balle ka ce waƙoƙin shi, balle ka ce kamar yanzu misali za ka iya zuwa taro an gayyace ka biki. Sai ka ga wani ma bai ko kuma wata bata san ka ba. Kana ma cikin waƙa za ta iya zuwa, da Allah canza mana, sa mana music, ma kada waye ta kira dai wani mawaƙi a can kudu.
Eh, na kudu.
Me kake tunanin wannan, me ya haifar da wannan, kuma me za a da nan gaba me za a fuskanta?
To gaskiya hakan da yake faruwa abu ne wanda yake mai muni, kuma kamar yadda ka faɗa yana ciwa mafi yawan mawaƙan mu tuwo a ƙwarya. Kuma yana da kyau a ce an bi hanyoyin da za a iya magance waɗannan abubuwa. Akwai kuma hanyoyin da nake gani za a iya bi ɗin za a magance ɗin.
Wato farko dai su mawaƙan ya dace a ce su fara kyautata ayyukansu, kamar yadda wasu da yawa sukan yin, ba wai na kushe irin ayyukan ba. To zai fita da ƙarfi.
Wanda aiki zai fita da ƙarfin shi, maybe a kwatanta shi kamar wancan.
Yawwa, saboda yanzu misali ta hanyar kamar idan aka saka waƙoƙin da suke na waje ko na kudanci ne ko kuma na wajen Najeriya, zaka ji suna fidda sound, wato sauti.
Wato output ɗin nasu daban da namu.
Yawwa, Zaka ji yayi daban da namu.
Ai ina ganin rashin kayan aiki ne.
Rashin kayan.
Wanda su a can za a ga ba mawaƙi ne yake da wannan nauyin ya ce shi zai haɗa studio na, duk da dai ana yi a haka. Amma za ga su yawanci suna da record label da ake faɗa.
Haka dai.
Wataƙila wani ɗan kasuwa ne ko wani mai kuɗi ne ya buɗe, sai ga kai kana da basira misali kamar sai kira ka, aka yi ma kiɗa, aka yi komai, kai karin waƙarka. Ba ruwanka da me za a yi, ya za a fitar da waƙar nan, kai dai kawai za ka ji ta a gari.
Haka ne.
Sai a fara gayyatar ka taro, show show, musamman ba wai lallai na biki ba, show ne wanda za a zo, abin da ake kiran show, ka yi waƙa ne, waƙa ta yi kyau, kuma sai a zo a tara mutanen gari su zo su ji wannan waƙa. Kuma duk wanda zai shiga, wataƙila ma sabon mawaƙi ne, waƙar ka aka sani, sai ya biya kuɗi maƙudai zai ganka. To su ta wannan ɓangare nake tunanin sun samu wannan ci gaba, ma'ana mutanensu sun karɓe su hannu biyu. Da Allah mu kuma wataƙila wannan dama ce ba mu samu.
Gaskiya ne. To kaga kenan wato ta inda kusan za mu iya cewa aka bar mawaƙan mu a bayan kenan. Kaga kenan wannan ya nuna kamar bayanin ka ba rashin ƙoƙarin su ba ne su mawaƙan, sai dai masu ɗaukan nauyin yin waƙoƙin su ne ba mu da su.
Nauyin ne babu.
To gaskiya irin wannan rashin sauti kyakkyawa wanda da zarar ka ɗauko irin wa'incan waƙoƙi ka saka, zaka ji ya yi fita daban.
Yana daban. Ya fita daban.
To wataƙil shine ike jan hankalin irin waɗannan masu saurare, sai su ji ko wani lokacin suna sha'awar irin wa'incan fiye da namu ɗin.
To duk da haka dai akwai abin da nake tunani. Yawanci mutane suna ganin da su dawo suna jin waƙar Hausa kamar ba wayewa ba ne. Kamar da gaya ma, Bahaushe ne za ka je taro, wani ya san ka ma ko wata ta san ka, sai ta nuna bata san ka ba. Za ga yawancin taron Hausawan gashi Hausa ne kowa, iyaye da waye, ba za a yi Hausa ba. Sai a ta Ko Turanci ko dai wani yare daban.
Ce za a yi wani yare daban.
Wanda yawancin mutane sun fi taƙama da yarensu. Wani ido zai haifar a nan ƙasa, musamman tunda mu muna wakiltar Hausawa ne, a matsayinka na mawaƙi, yarenka, harshenka kake so ka tallata wanda duniya ta ji.
Ƙasa.
To ya kake ganin nan gaba zai zama? Hausar za a yada ta ne da mawaƙan Hausan za a daina jin su, ko kuma in aka yi wani abu zai zama an gyara harkar?
Eh to, wato a nan kusan kamar ka so in yi kira ne ga al'ummar mu ta Hausawa wajen sakaci da suka yi da barin yarensu da fifita wasu yarurrukan fiye da nasu, tare da cewa kuma su Hausawan ne. To gaskiyar magana, idan muka tafi a haka dama gaskiya za a samu wani lokaci nan gaba zai zama cewa Hausar an batta a baya ta ɓangarori daban-daban, wanda kuma idan muka duba kamar Arewa ko kuma muka ce Najeriya, za mu ga Hausa tana daga cikin manyan yaruka da suka fi kowanne kima da girma a cikin al'umma. To gaskiyar magana yana da kyau mu dinga fifita yarukanmu, yarenmu na Hausa a duk inda muka tsinci kanmu. Ko da misali mutum ya fita wani ƙasa ne ya je ya yo karatu, to ya ɗauka wannan karatun zai masa amfani ne a ɓangaren abin da ya karanta, amma ba a ɓangaren mu'amalarsa ta yau da kullum ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi.
To za mu so kai wa waƙa fassara, me ka fuskanta da waƙa? Kowa yana da tashi fassara.
Ni gaskiya ne. Ni abin da na ɗauki waƙa abu ne guda biyu. Kusan zan ce yabo ne da zambo. Gaba ɗaya shi ne waƙa. A iya nawa tunanin, banda wannan ba wani abu da yake waƙa. Yabo ne, ko dai ka yi yabo ko dai kuma ka yi zambo.
To za mu so mu ji wacce ce waƙarka ta farko da ka fara wacce ba ka manta ta ba.
Eh gaskiya ne. Waƙa ta ta farko ita ce A Sokin Mini Rana.
A ɗan mana ita kaɗan.
A sokin mini rana, wutar sanki da ƙuna, ki yarje mi aure, amana na riƙa.
To wai wane mawaƙi ne ya ja hankalinka har kai tunanin ka fara waƙa?
Eh to gaskiya Sadi Sidi Sharifai ne.
To Sadi Sidi dai shi ya ja mu, ya ja mutane da yawa. So masu kallon mu, za mu kai ku ga dandali na nishaɗi domin Kamalu ya nishaɗantar da ku da wasu waƙoƙi. Na tabbata wanda in kun ji su za ku tuna ku ce, ah, shi ne wannan waƙoƙi. To muna tare da shi, za mu gangara da ku dandalin nishaɗi. Daga nan za mu sallama da ku sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu, mu ga wa muka samu a cikin shirin Murya tare da ni Ali Isa Jita.
Waye san gidan sufari na dabi, kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa ta lasa mu, cigiya nake ban samu ba. Zuciya ki yi mini alfarma, yanzu ma gidan da fito nema. Garin Kano Kamale ne ke da zama, ɗan dale ne ciki ba aure ba. Wajen gari na kan fita ba wai ba a lokacin da ba da karatu ba. Labari gare ni ku sauraron, wata safiya na fito haka nan, tsautsayi ya sa na fito da ni. Ashe rabon na yi waso bauta. Na ta waige waige hagun dama, tuƙi kawai nake na ganin dama. Na ga gashi titin ba kowa, ai da gosilo san ba dama. Gefe na waiwaya ban aune ba, take ido ya fara da kirma. Birkina na atake ya ƙwace mun, kallon fari da ya kusa jaza mu. Wani ɗan fari da ta wani gamu, walla ta yi mun haka dan keta. Ban san ina ɗaga mata hannu ba, har ta fice hakan na gaba dama. Take da take birki ya ƙara, har ita kanta sai da ta wai goma. Mun fara gaisuwa ta ban suna, ta ma gwadin gidansu yana dama. Mun tauna zantukan ma a daddafe, kar ka manta na ce sassafe. Gashi mun tsaya titi gefe, kaga dole hira da matakaita. Sassanyen salo na soyayya ya fi bambaga tambura na soyayya ya. Na gode da garwashin ƙauna zafi busa mai kama da algaitar sarki. Buɗa ce ta so ake wa amare, na shiga dandali a karya mare. Kamshi za ya tashi fesa turare, sanyi za ya karni kunna kirare. Bambar jiki na mai sheshi mayafi, ko kaki ba da ko da marƙauna ya fi. Talo na soyayya, mun buga tambura da soyayya. Na gode da garwashin ƙauna. Buɗa mai kama da algaitar, busa mai kama da algaitar sarki. Buɗa ce ta so ake wa amare, na shiga dandali a karya mare. Kamshi za ya tashi fesa turare, sanyi za ya karni kunna kirare. Bambar jiki na mai sheshi mayafi, ko kwaki sani ko da marƙauna ya fi. Duba fara bai bela, amma shi baki na mata. Jiki fiffikinta da kyau.
Anya ko wannan ya bayar? A yi ma tamfon dai? To. Okay.
Ku duba fara bai bela, amma shi baki na mata. Jiki fiffikinta da kyau, da ka ganta ta birge ka. Da ka san ta za ka guje ta, ba shakka da an ta. Ku duba da kyau ku nazarta, mai yin yaudara sau.
Galgata ta nuna da so da aminta. Ta ce mun kamar ta sani a fuska kamar yayanta. Komai ta ci sai ta bani akan sai ya sami da santa. Tashar ke bido baka sauka ta nurkin da so da aminta. Ku duba fara bayyana, amma shi baki na wuta. Jiki fiffikinta da kyau, da ka ganta ta birge ka. Da ka san ta za ka guje ta, ba shakka da an firgita. Ku duba da kyau ku nazarta, mai yin yaudara su.
A shirin murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar mu. A shirin murya kunji ake tattaunawa da dukkan mawaƙa. A shirin murya ne ake tallata haja ta dukkan mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole za ya kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnani wanda sai ne suka yi. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnani.